Babu wani malami na sunna da ya ce wai dan bid'a ya mutu wai ka zo ka rinka yabansa, kana faɗan alkhairinsa. In dai kana da dan bid'a, babu wannan malami, babu wannan malami. An gane da kyau? Sai dai maganar dai nema masa gaba, shi ba nema masa gaba masa addu'a ba a ce wai a bayyana ba, sai dai in wajen tarjama kake kana rubuta tarihinsa, an gane, kai mai tarihi ne, to sai ka zo kansa, to wannan duk abin da ya shafe shi kuma da kace zaka faɗa na alkhairi da me da na sharri duk zaka faɗa. Shi yasa zaka ga a kutubut tarajim ana ambato wanda irin su tarihu Dimashq, Ibn Asakir, tarihu Baghdad, Siyaru A'lamin Nubala lidhahabi, tarihu Islam lidhahabi, duk zaka ga yana kawo wannan. Shi yasa su Ibn Sab'i ma zaka ga yayi tarjuma su a ciki, kuma duk ya kawo. An gane da kyau. Su al-Hallaj duk ya yi tarjuma su, ya kawo wannan ɓangaren tarihi ne. Haka zaka faɗa abin da yake na alkhairi da abin da yake na sharri mutum. Sannan kuma a duk fa wannan abin cewa bayyana farin ciki da rashin nema masa gafara ɗin a bayyane, duk fa yana tafiya ne a babul masalih wal mafasid da saddu zari'a. An gane da kyau? Duk ƙarƙashin wannan yake tafiya. Saboda yayin da ka zo ka bayyana nema masa gafara, kai yabe shi, to wannan zai bayi mutane wanda ba su ruɗu da shi ba su ruɗu da cewa ashe akan gaskiya yake, wanda kuma sun riga su ruɗu da shi su ci gaba da tabbatuwa akan mai ruɗuwa. To dan toshe wannan barna, an gane da kyau, to shine karkai. Idan kuma ya zama da cewar in ka bayyana farin cikin mutuwarsa da murna, shi ma zai haifar da barna, saboda kana wurin da ya zama na ahalus sunna din ba su da ƙarfi, ko ahalus sunna 'yan duniya ne, 'yan bidiya su suke da fawa dole a rinka kula da hali na rauni da hali na ƙarfi. Ibn Taymiyya yayi magana mai kyau akan wannan a littafin sa As-Sarimul Masalul ala Shatimin Rasul. Dole kula da hali na rauni da kuma hali na ƙarfi. An gane da kyau? Ƙwarai da gaske. Wanda al-Imam Ahmad bin Hanbal ma yana da wannan, kamar yadda Ahlus sunna a Baghdad suka ce za su yi fito na fito ga yan bidiya, ya ce ba za ku iya da su ba, ba ku da wannan ƙarfin, ba za ku iya ba, ba za ku iya ba, kawai ku yi haƙuri. To da haka za ka kalla ka gani, in ka bayyana farin ciki da murna, hakan zai ƙara ƙiyayya ga sunna, zai ƙara jawo ƙin gaske da take tare da kai, zai jawo wanda suke tare da shi akan barna ɗin su toge. To a nan bai halatta, bai halatta kai, saboda yin zai haifar da barna. To a nan ya zama mai haramun. Rashin yin kuma zai haifar da maslaha. To a nan karkai, sai ka ja bakin kai shiru. Da Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Allah ya hana zagin gumaka. Zagin gumaka ai abin nema ne. Sai ce ana cin gyaran Annabi Ibrahim, to sai manzo Allah ya bari. Kaga wannan mai saddu zari'a. To shine muke da ka'ida cewa dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Tun kuɗe barna shine abin gabatarwa akan me? Akan jawo me? Jawo amfani. In ka san za ka yi kaza zai jawo barna, to kar ka yi, saboda idan ka yi kazan barnar ta afku, to ka zama sababi, kai ma kana da kamashin. Shi yasa hadisu Abdullahi bin Amr bin As da yake Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, cewa na daga cikin manya-manyan laifuffuka mutum ya zagi babansa. Ta yaya mutum zai zagi babansa? Ya zagi baban wani, sai wannan wani ya zagi babansa. Kaga ya zama sababi, sai aka jingina aikin gare shi. Ashe wanda ya zama sababi na samuwar abu kaza, da dai yake da wanda ya yayi abin. Wanda Annawawi yayi nuni akan wannan a littafinsa Al-Minhaj sharhu Sahihi Muslim. To wajibi ne a kula da wannan da lura da wannan. Sannan kuma akwai abin da za ka yi wanda zai zamana la yusmin wa la yughni min ju', la yuqaddimu wa la yu'akhiru, bai mai da sunnar gaba, bai kuma mai da bid'ar mai baya. Saboda mutum ya riga ya karɓi cikin al'umma, shugabannin kama na ƙasa suna girmama shi, to kai ba kowa ba, ka fito kana zaginsa, kana aibata shi, to wannan mai zai haifa? Eh.
Babu wata riba a ciki. A ce abin da yake wajibi a kanka shine yaƙar ɓarnar tasa ame a ilmance, da nuna cewa ba daidai bace a ilmance, tunda ai ba wai karan kan nasa ake ki ba, a ɓarnar ce. To sai ka yaƙi ɓarnar shi, rabu da shi kawai, tunda in kai magana ba zai tasiri ba, ba zai amfanar ba. To wajibi ne a kula da wannan da kuma lura da wannan sosai da sosai. Kuma duk abin da yake jayewa ake samun abubuwa irin wannan, waɗanda suka naɗa kansu a matsayin manya ko aka naɗa su, rashin tsayuwa da wajibinsu wajen bayanin haƙiƙanin addinin Allah da bayanin haƙiƙanin sunna, to nan shi yake bayuwa ake samun matasa masu zafin kai. Kyakkyawan zato shine sun su ga sunna suke fitowa suke maganganu. To damun duk yayin da wanda ya cancancu da abu bai tsayi da shi ba, to wanda bai cancanta ba kuma zai zo yi mai zai tsayi da shi. Duk wanda ya cancanta ya yi magana bai yi ba, to wanda bai cancanta ba kuma zai zo ya yi. To wajibi ne a kula da wannan da kuma lura da wannan. Da haka dai abin gaba ɗaya gina akan almasalih da almafasid. Gusar da barna idan zai haifar da barna irinta ko barna ya tafi ta, to a nan bai halatta. Amma idan zai haifar da gusar da barnar gaba ɗaya ko zai haifar da rage ta, to wannan abin nema ne. Kamar da Ibn Qayyim ya kasa su gida huɗu a littafinsa a Alamun Muwaqqi'in Rabbil Alamin. Idan zaka gusar da barna, sai zanto wajen gusar da wannan barna zai haifar da barnar da tafi ita wannan barnar ko dai da ita, to bai halatta, bai halatta. Haka Ash-Shatibi shi ma yayi nuni akan wannan littafinsa Al-Muwafaqat. Haka Izzuddin Ibn Abdussalam a Qawaid al-Ahkam fi Islah al-Anam, wanda ya shahara da Qawaid al-Ahkam fi Masalih al-Anam, al-Qawaid al-Kubra. To duk wannan abubuwan akwai su suna nan. Yawa wani abin zaka bar shi saboda wata maslaha. Hadisu Aisha radiyallahu anha ina cikin Sahih Bukhari, wani ya zo yana neman izinin manzo sallallahu zai gan shi. Aka ce wani ne? Manzo Allah ya bayyana cewa ba mutumin kirki ba ne, saboda kada ya shigo su ga yadda manzo Allah zai mu'amalance shi, su ma su yadda da shi, ya je musu illa. Da aka ce ya bayyana cewa ba mutumin kirki ba ne. Amma yayin da ya shigo kuma sai manzo Allah ya karɓe shi, ya so masa fuska. Aka ce to ya Rasulullah, ya aka ga abin da ka faɗa kansa, kuma da ya shigo gashi mun ga ka so masa fuska. Sai ya ce ai yana daga cikin mafi sharrin mutane wanda mutane za su ƙyale shi yanda yake saboda mai kare kansu daga sharrinsa. Saboda a lokacin in manzo Allah ya bayyana masa haƙiƙanin yanda yake, ya nuna masa ƙiyayya, ya nuna masa fito na fito, to kuma zai faru? Sharri ne zai biyo baya da barna. To ka gyaran da ake so bai yi mai ba, bai samu ba. Haka Zulkhuwaisira, kamar yadda yake Sahih Bukhari da Sahih Muslim, lokacin da ya muna ladabi cewa baka yi adalci ba ya Rasulullah, ka ji tsoron Allah ya Rasulullah. Umar ibn Khattab, Khalid ibn Walid, duk biyun suka nemi izinin su sare masa wuya. Manzo Allah ce a ku ƙyale shi, ku rabu da shi. Me yasa manzo Allah ya hana? Idan manzo Allah ya ba su suka kashe shi, ya cancanta hakan, shi ma wajibi. To kisan ba zai haifar da maslaha ba, zai haifar da barna. Shine mutane za su rinka ridda su ce ai kun ga ma kashe masu imani yake yi da shi, kuma in kun shiga ƙarshe kashe ku zai. Tunda ragowa suna kallon wannan Zulkhuwaisira a matsayin me? Musulmi ne, sahabi manzo sallallahu alaihi wanda fil haqiqa kuma ba haka. To idan ya kashe shi, mutane za su ce, kamar yadda yake a wata ruwaya din a Sahih Bukhari, cewa mutane za su ce Annabi Muhammad yana kashe sahabbansa. To sai manzo Allah ya ce ku ƙyale shi, ku rabu da shi, ku ƙyale shi, ku rabu da shi. Kuma sannan saboda Allah ya riga ya hukunta wanzuwar hakan, wannan bidiya ta khawarij za ta tabbatu ta ci gaba da wanzuwa, kamar yadda yake ma a Kitabus Sunan fil Muqaddima lil Imam Ibn Majah, hadithu Abdullah bin Umar, cewa haka ita wannan bidiya ta khawarijanci za ta bayyana, a kashe ta, kuma ta ƙara bayyana, a kashe ta, haka ne har zuwa bayyana da Dajjal, sai su shiga cikin tafiyarsa. A ƙarshe kuma sai Allah ya halakar da su gaba ɗaya, sai kuma kiyama ta tsaya a ƙarshe. To saboda kuma tabbatar da wannan kaddara ɗin ta shi Allah subhanahu wataala ya riga ya kaddara. An gane da kyau? To dole a lura, a kula da me, da abubuwa irin wannan. Yauwa, abin da ya zama na cewa mustahabbi ne kuma za ka yi shi ya haifar da rasa me wajibi, sai ka yi me, sai ka bar shi saboda wajibin ya yi me, ya tsayu.